Har yanzu dai a ƙasar Rasha na ci gaba da binciken ɓarewar jirgin shugaban sojojin ƙasar Rasha ɗin, wanda tun bayan biyo ɓarewar jirgin nashi har ta kai cewa ya rasa rayuwarsa, wanda ake tunanin an mai maƙarƙashiya ne a tsakanin wannan ɓarewar jirgin nasa har ta kai cewa ya rasa ransa. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nama a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa har yanzu dai a ƙasar Rasha na ci gaba da binciken ɓarewar jirgin shugaban sojojin ƙasar ta Rasha, wanda dai tun bayan biyo ɓarewar jirgin har ta kai cewa ya rasa rayuwarsa, wanda ake tunanin an mai maƙarƙashiya da dama har ta kai cewa jirgin nashi ya ɓare tun daga sararin samaniya an harbo shi, wanda ake tunanin dai wannan maƙarƙashiya ce dai a tsakani. Don ko a kwanakin baya wannan shugaban sojojin ƙasar ta Rasha wanda Allah ya mai rasuwa, sai da ya kusa ya juyin mulki a ƙasar ta Rasha. To hakan kuma ba ta nufa ba, bai yi juyin mulkin ba. To amma dai ana tunanin dai tun bayan wannan juyin mulkin da ya soye a ƙasar ta Rasha, shi yasa aka ɗana mai wannan mummunan tarko kuma ya hau ya faɗa. Wanda ake tunanin da shi da wasu suka hau wannan jirgi, kuma abin mamakin iya gawarsa aka gani a cikin wannan jirgi. To amma dai an bayyana cewa su sauran wanda suka hau wannan jirgi tare gawawwakinsu sun ƙone. Tun bayan dai biyo bayan juyin mulkin da ƙasar ta Nijar ta yi, wanda shugaban sojojin ƙasar ta Rasha shi ma ya aminna da dafa wa ƙasar ta Nijar, wanda yake bayyana cewa kafin ya rasu, kar hukumar ECOWAS ta kuskura ta kai wa ƙasar ta Nijar farmaki, don domin tabbas in dai suka kai wa hukumar ECOWAS ɗin ta kai wa ƙasar ta Nijar farmaki, a shirye suke don gurin kare ƙasar ta Nijar, kuma sannan su mayar wa ƙasar da ta kawo wa ƙasar ta Nijar ɗin farmaki martani. To amma dai a yanzu dai Allah ya mai rasuwa. Har yanzu dai ana nan ana ci gaba da binciken da ake gudanarwa a ƙasar ta Rasha. Har yanzu dai an samu daɗa ɓarewar wasu jirage guda biyu wanda ake tunanin an harbo su. Amma su ma dai har yanzu dai ana nan ana ta tunanin dai ta yadda za a shawo kan wannan al'amari. Wanda a yanzu ƙasar ta Rasha na ci gaba da binciken ɓare mata wasu jirage guda biyu da aka yi. Tun bayan tattaunawa da ɗan aiken hukumar ECOWAS Abdulsalam ya je ƙasar ta Nijar, har yanzu dai sun shafa awa 2 suna tattaunawar dangane da lamaruruwan ƙasar ta Nijar, wanda hukumar ECOWAS ta tura shi domin a zaman tattaunawar sulhu, wanda suke tunanin wannan zama shine zai kawo ƙarshen wannan cece-kuce. Wanda hukumar ECOWAS ɗin take bayyana cewa wannan shine ɗan aikenta na ƙarshe, don daga wannan aike ɗin ba za ta ƙara tura wa ƙasar ta Nijar da sammaci ba, sai dai ta yaƙi ƙasar ta Nijar. A yanzu dai tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum ya buƙaci da cewa ƙasar Najeriya ta daure ta mayarwa da ƙasar ta Nijar nefa. Amma kuma shugaban sojojin ƙasar ta Nijar ya bayyana cewa har yanzu dai ba za su saki tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba a hannunsu, sai an mayar musu da wutan nefar da aka yanke musu da wacce take kaiwa daga gida Najeriya zuwa ƙasar Nijar ɗin. Wanda yake bayyana cewa sun kame tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum a matsayin cewa ko da ƙasar Najeriya za ta yaƙi ƙasar ta Nijar. To amma dai a yanzu ana sa ran wannan ɗan aike Abdulsalamu wanda ya je wannan zuwa na ƙarshe, wanda hukumar ECOWAS ɗin take cewa wannan shine zuwan shi na ƙarshe akan wannan rikici. Wanda yake bayyana cewa in Allah ya yarda wannan zuwan nashi da ya za a samu dacewa. To Allah shi kyauta, mu dai ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.